Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadithin na da falala, mu saurara mu ji falalan karanta kafaratul majlis. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man jalasa fi majlisin fa kathura fihi laghuhu thumma qala qabla an yaqum. Fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce, mu ji ƙarfin maganar, dukkan wani wanda ya zauna a wani majalisi, ko majalisi ne na karatu, ko na ganawa da abokanai, ko na sadar da zumunci, ko taro ne na addini, ko taro ne na 'yan kasuwa, ko taro ne na 'yan siyasa, ko taro ne na 'yan boko, ko na manoma a duniyar da muke ne na zahiri, ko kuma online ne, participating a wani abu da ya shafi Zoom meeting, ko kuma abin da ya shafi YouTube ko Facebook ko Twitter ko Instagram, ko wani abin da ya kama da haka, sai ya yi talagu a cikin, aka yi ta maganganu, wane ce wane ba da amsa, wane ce wane ba da amsa. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam a hadithi na Tirmizi na 4859 ke cewa, sai karanta wannan addu'a: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shine tsarki ya tabbata zuwa ga Allah, kuma da godiya da yabo tare gare shi. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ina tuba zuwa gare ka kuma ina neman gafararka. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, sai ba da bushara: illa kuffira lahu ma kana fi majlisihi hadha. Face Allah ta'ala ya kankare ma duk kurakuran da yayi a wannan majalisin da yayi. Wallahi a yanzu muna bukatan wannan addu'a a virtual world, duniyar yanar gizo, a lokacin da ake batawa a Facebook ko Twitter, X kenan, ko Instagram ko TikTok ko wani Zoom meeting da ake yi, fiye da abin da sahabbai suka rayu a zamaninsu. Kuma wannan mu kiyaye, Allah zai yafe maka ne kurakuran da kai tsakaninka da shi, amma in akwai haƙƙin wani fa, har sai wani ya yafe maka. Idan ka shiga online sai ka yi rubutu na sharri akan wani, ko ƙarya, ko labarin da ba a tantance ba, saboda kana da ƙiyayya ko gaba gare shi, sai ka rubuta da gaggawa me saboda ka ji wani ya rubuta, ko ka yi retweeting, ko kuma ka yi sharing, duk wannan ka shiga tarayyar wajen ɗiban zunubin a wurin Allah. Saboda me? Saboda ai tweeting da kai ka ƙara watsa labarin ne. Kar ka ce ba ni na rubuta ba, ni tweeting na yi. Abin da kai tweeting, Allah zai tambaye ka. Abin da kai sharing, wallahi al'azim Allah zai tambaye ka. In abu ne a YouTube kai, Allah zai tambaye ka. Don haka kar ka kuskura ka yi sharing abin da baka aminta da shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya karantar da mu dukkan meeting da za mu yi, dukkan taruwa da za mu yi, dukkan group da za mu buɗe, dukkan forum da za mu buɗe, duk abin da muka yi a wurin in ba alheri ba ne, to gobe kiyama mun shiga uku. Abin da kawai Allah yake so a dukkan taruwa shine a yi promoting ababe guda uku: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Wannan zai zama wani sura kenan? Suratul Nisa. Aramma Gezawa ba, Allah ya maka albarka. Aya ta nawa? Na'am, 114. Eh, haka ne. Allah ya maka albarka. 114 ne. Allah ta'ala ya ce babu alkhairi cikin duk wani ganawa da za a yi, zaman temple ne, ko zaman majalisa ne, ko wani group discussion ne a physical world ko a virtual world, babu alheri a ciki sai ababe guda uku. Na farko, umarni da sadaka. Kamar yanzu da ake cikin talauci, mu ce za mu shirya meeting a masallaci ko kwamiti don a taimaka wanda ba su da abin da za su ci. Wallahi babban aiki ne, kuma Allah yana son wannan. Na biyu, au ma'arufin, abin da yake mai kyau. Za mu yi taro ne ko don ci gaban ƙasarmu, ko don ci gaban ƙauyenmu, ko don ɗaukar nauyin marayu, ko don gina makaranta, ko don gyara shugabancin da ake a garinmu ko a ƙauyenmu. Manufarmu shine gyara. Wannan abu Allah yana so. Na uku, au islahin bainan nas, ko kuma muna yi ne don mu gyara tsakanin mutane. Akwai gaba tsakanin kabila kaza da kaza, ko group kaza da kaza, ko gari kaza da kaza, ko ɓangare kaza da kaza, sai muka yi don mu yi sulhu, ko tsakanin aboki da aboki. Allah ya ce duk waɗannan ababe akwai alheri a cikinsu. Sai ya ce duk wanda ya aikata su iya neman yardar Allah, da sannu Allah ta'ala zai ba shi lada wanda yake mai girma. So kowane irin zama aka yi, in an tashi ana so mu karanta kafaratul majlis. Ko online ka shiga, har ga Allah ni na ɗora kaina, ko abu ya kama, duk da ina da ƙarancin shiga, ko wani abu na shiga online na yi na gani, ko minti 5 ne, in dai ido na ya kalli wani abu ko ya karanta, ko ban ga sharri ba, Inda zan fita zan yi subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Don ita ma duniya ce. Kamar yadda ake da biological world da physical world, yanzu muna da virtual world ko digital world ko e-world, duka ana iya faɗa. So da haka abin da ka ganin nan a ciki Allah zai tambaye ka, abin da ka je kai sharing Allah zai tambaye ka, abin da kai retweeting Allah zai tambaye ka. Dukkan wani abu mara kyau da baka tabbatar da shi ba sai kai retweeting, karka ce a ni ba ne ba, ai wani ne post ne retweeting. A wurin Allah ba za ka kubuta ba. Me dalili? Ai kana yin a ka'ida, kana yi ne don abin da ka yadda da shi. So da haka in kashe kaga wata nasiha sai ka yi, wani labari na alkhairi sai ka yi, wani taimako ake nema don a biya kuɗin makarantar wasu ko marayu, ko a taimaki wasu mutane gari, ko an sace wasu mutane ana neman taimako, ko kuma ana cikin inda za a same su, ko yaro ya bata, ko wani abu mai amfani kana gani sai ka yi sharing da kyakkyawar manufa, lada Allah zai baka. So mu rika gane cewa dukkan abun da Allah ya haramtar a duniyar da muke rayuwa da ita ta zahiri, to a wannan duniya ta kafofin sadarwa shi ma abun haramun ne in ya haramta a duniyar mu ta zahiri. Haka dukkan abun da Allah ya halattar da shi a duniyar mu ta zahiri, to a wacce duniya ma ta kafofin sadarwa, wato online ko social media, to a nan ma ya halatta. Ita wannan duniyar extension ne, kaman ƙari ne na duniyar da muke rayuwa a cikinta. Mafhum? Tayyib. Kuma ya zama ko taro za a yi ko za ka shiga wani online abubuwa, ka kiyaye kuma sharuɗan shiga ɗin. In za ka shiga online, online kamar forum ne, wasu al'amura da ake sha, za ka ga akwai group da ake yi, akwai group a WhatsApp, akwai group da ake a Facebook, akwai abun da ake forming a X da makamantansu. To ko irin nan ka shiga sai ka kiyaye kuma ladubban zama a forum, don akwai physical forum, akwai virtual forum. Hatsarin ma da muke ciki, mutane da yawa an fi sanin su a ainihin duniyar social media fiye da duniya ta zahiri. Wani ka san sunansa a social media sama da shekara 5, kana ma faɗan sunan, amma sai ku gamu da shi a masallaci ko a kasuwa ko a makabarta, yana gefe da kai, baka ma san shi din ba ne. Wanda yake nuna mana hatsarin sai mun yi kaffa kaffa da wannan duniya ɗin. Yana da kyau mu mu'amalance ta, amma don me? Don watsa alheri, ba watsa sharri ba. Don promoting alkhairi, ba don promoting me sharri ba. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya tara sahabbai yana musu wa'azi. Cikin wa'azin da yake musu yake ce musu: "Iyyakum wajulusu ala turuqat." Ina hana ku, ina muku kashedi da zama akan hanyoyi. Kawai ku zauna a bakin hanyar Madina, a bakin hanyar waje kaza. Annabi ce ku daina, yana da hatsari. Yanzu shine kaman zama a Facebook ko a Twitter ko Instagram ko ta zama din, to duk ya shiga ciki yanzu. Sai suka ce: "Ya Rasulallah, malana buddun min majalisina na tahaddath fiha." Manzon Allah, ba makawa mu zauna, wuraren zaman mu ne, mukan zauna don mu ƙari juna a wurin. Wani lokaci mukan yi forum ne na ilimi mu amfanar da juna, muna zama ne don maslaha mai kyau. Hadisi nan iya Bukhari, hadisi na 655. Sai manzon Allah yake cewa: "Wa idza abaitum ila al majlisa fa'atu tariqa haqqahu." Idan ya zama dole sai kun zauna ko a bakin hanya ko a Facebook ko a Twitter ko Instagram ko YouTube or any other platform, manzon Allah ya ce sai kun ba wannan forum din haƙoƙinsa. Sahabbai suka ce: "Wa ma haqqu tariq? Menene haƙƙi na zama a wannan hanya ko a wannan forum din?" Sai ya ce na farko ghaddul basar, rintsa ido. Idon ka rika rintsawa. Wani lokaci kana budewa, in ba ka yi sa'a ba sai ka ga mace ma tsirara aka saka. Wata tsiraicin kusan a yadda wata mahaifiyarta ta haife ta haka take a wurin. Wannan ya sa hatsarin da muke ciki, abin da muke muna yara shekara 15, 20 ba mu sani ba, wallahi al'azim yanzu yara 'yan shekara 7 sun sani. Da ba abin da muke sani sai muna karatun kawa'idi ko Ahalari ko Ishimawi ko Iziya, sai a faɗi abun, malamin ma sai ya dunkule, sai ya gaya maka, ka gagara fahimtar abun saboda mai abun na da alaka da mai aure kuma kai baka da aure. Akwai kalmomin da ba mu taɓa fahimtar su ba a lokacin, kuma aka muka karanta. In ka matsa sai malami ce za ka gane daga gaba. Akwai abin da mun karanta a kawa'idi da Ashmawi muna yara ba mu taɓa fahimta ba, kuma malamin ba zai yadda ku fahimta ba don shekarunku bai kai ku fahimtan ba. Wata rayuwa ce da lokacin ba ku shiga cikinta ba, don haka ba za a gaya muku ba. To yau yarinya ya shekara 4 ko 5 ko yaro shekara 5 ko 6 yana rike da tab ko iPad da internet connected, ya shiga YouTube ya kalla, ya shiga Snapchat ya abin da yake so, ya shiga kaza kaza ya kalla. Sun san duk inda ake zuwa, har suna iya connecting da smart television, suna iya kallo a TV. Kai abin da ka kai shekara 20 baka gani ba, yaron kaɗan shekara 4 ya gani.
Yasa manzon Allah ya ce na farko, haƙƙin zama a irin wannan forum ɗin, ko a duniyar zahiri ko yanar gizo ko irin platform na social media, na farko ya ce ghaddul basar, rintsa idanu. Sai ka fi ƙarfin idonka. Yadda kana tafiya kan hanya, ka fito a masallaci, za ka ga wata tsirara, sai ka kawar da kai, subhanallah. To kar kuma ka je cikin YouTube kai da kanka, ko Facebook ko Twitter, ka riƙa liking ko kana following platforms da ake sharing hotuna da bai dace ba na tsiraici. Kai da kanka ka kai kanka. Kai yanzu ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a gallery nka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka. In baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar in kana yi baka cutar da kowa ba. Shine kafful adha, kamewa daga cutarwa. Kai ka je ka tambayi kanka menene cutarwa. Ka tabbatar duk abin da ka rubuta, in ka tsaya gaba ga Allah zaka kare kanka. Duk abin da kai sharing, in ka tsaya gaba ga Allah zaka iya kare kanka. Dukkan abin da kuma kai uploading, in ka tsaya gaba ga Allah zaka kare kanka. Abin da baka yi shirin kare kanka gaba ga Allah ba, to kada ka yi shi. Na uku ya ce waraddu salam, da mai da sallama. Duk wanda ya ganka online kuma yana ganin ka online a WhatsApp, sai ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inda kana wurin online sai ka amsa masa. Sai dai in baka gan shi ba, Allah ba zai tambaye ka ba, saboda daman abubuwan suna da illa. Kana online ana gani, ko da ba a wannan platform kake ba ma zai bayyana cewa dai kawai you are connected to the internet, kuma dai kai yanzu kana nan available. To akwai san amsa sallama. Na huɗu, al'amru bil ma'ruf. Duk forum da kake ciki, in kaga za a yi sharri ko za a yi batanci ko zuƙi ta malle, sai kai hana abun, sai kai umarni da mai kyau. Na biyar, wan nahyu anil munkar, da kuma hana munkari. So duk time da kake Facebook ko Twitter ko Instagram ko Snapchat ko TikTok, ko kuma kake zaune a bakin kasuwa ko a bakin shago ko a majalisi a masallaci, a ko ina kake, physical world or virtual world, waɗannan ababe guda biyar sai mun kiyaye, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa, hadisi na 655. Na farko, rintsa ido. Na biyu, barin cutar da mutane. Na uku, amsa sallama. Na huɗu, umarni da mai kyau. Na biyar, hana mai muni. In kai waɗannan to ka kuɓuta. In baka yi ba, sai ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah gobe kiyama. Allah shi samu wanye lafiya.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.